Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkan mu da sake da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka A-shape gown. Kwanakin baya an yi ta tambaya akan yadda ake yanka A-shape gown. To, kasancewa abubuwa sun muna yawa, ba saboda mun yi ba. Kuma ina mantawa gaskiya sosai, mantawa wani lokaci sai na yanka ma har na haɗe, sai in tuna cewa ya na yi bidiyo. So a yanzu gashi zan yi bidiyo na yadda ake yanka A-shape, yadda ni nake yanka A-shape gown. Kafin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel ɗin namu mai albarka, so muna roƙo a nuna subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan a yi muna liking, sannan a yi sharing zuwa ga 'yan uwa. Sannan masu neman mu a WhatsApp group ko Telegram sai su neme mu a 070 63 79 7571. Amma wannan group sai an biya kuɗin shiga, ba free ba ne. Akwai free group shi ma, duk mai so idan ya zo sai shi magana. Ina so a sashi group na kuɗi ko free group. To, farko abin da za a yi yanzu, gashi na ɗebe atamfa. Atamfa tsawon wanda zama ɗinki, tsawonta na ɗebe gida biyu. Ita wannan tsawonta wajen 60 ne, 60 ya tsawonta. Gashi na ɗebe har over 60, na ɗebe har kusan 63 na ɗebe. Wani 60 ne. Idan na ƙara haɗa baki ɗaya, na gama komai da komai, zai dawo mini daidai yadda nake so, 60 ɗin ko kuma 60 da ɗan kaɗan. To, yanzu gashi na ɗebe ga wannan 50, wannan 63 ne gida ɗaya, wannan ma 63 ne gida ɗaya. Gashi na ɗebe wajen zip kamar 2 inches ko 1.5 inches na ɗebe wajen zip ɗin. To, gashi na aza, na matso shi gaba ɗaya complete. To, abin da za a fara yi farko, sai a zo a cire tsawon half cut. Tsawon half cut ɗin wacce za a yi, wanda tana tsawo sosai. Saboda haka zan sa half cut 16 ne, amma 15 shine tsawon half cut na kowa da kowa. To, wanda tana tsawo, shi sa mata 16, ga alamar 16 nan. Daga nan sai a ja layi, shi layin na half cut ɗin daga nan zuwa nan. Wannan shine layi na ƙarshen tsawon half cut. Sai a zo a cire kafaɗa. Sai a san meye faɗin kafaɗa wacce za a yi ma. Ni wadda zama ɗinki, bust ɗinta 23 ne. 23. 23, to kuma kafaɗa take nan ba zai wuce 18 ba ko 17. Yawa. Zan cire ni 18, kafaɗa take nan zan cire 18. Ga alamar 18 nan, shine inci 9, shine 18. So daga nan kawai sai a ja layi, kamar daga nan a ja layi zuwa inci 8, daga nan shoulder zuwa inci 8 shine mi za mu yanka hamata kenan, shine armpit. Gashi. So daga nan kuma kawai sai a ja layi, shi kuma daga nan layin sai shi wuce sai ƙarshe. Layin sai nan. Sai a zo a cire inci 2 tsakanin wannan junction ɗin, wannan junction, sai a zo a cire inci 2, ga alamar inci 2 nan, fito daidai tsakiya haka kamar yadda ni nan. Kamar haka kenan. Kawai sai a zo a jawo layi daga nan da ya kawo daidai rabin layin, daidai rabi. Daidai rabi, ma'ana kamar daidai inci 4 kenan, ga inci 4 nan. Nan ma daidai inci 4, shi ma ga inci 4. To sai a zo a fara da layi daga cikin nan. Nan yadda ake yanka hamata kenan. Wanga shi yanzu wannan shine hamata. Sannan sai a zo a cire faɗin bust. Na ce bust ɗin 23 ne, girmanta kenan. To gabaki ɗaya zan cire 15. Ga alama ta 15 nan. Sai waist ɗinta kuma zan ɗebe kamar 12 haka.
Ko 12 and a half, ga 12 and a half nan. Sai a zo a ja layi daga wannan 15 ɗin zuwa wannan 12 and a half ɗin. Ya danganta da wacce za a yi ma. Idan duk dai kawai dai awo na ƙarawa, girma na ƙarawa, awo na canzawa. Girma na ƙarawa, awo na canzawa. To bayan an haɗa wanga layin, kawai sai a zo kuma shi wanga layin a fitar da shi haka. Shi kuma nan sai ya je kawai sai ƙarshe, sai ƙarshe gaba ɗaya haka kenan. Nan sai a zo a ja layi. So wannan shine yadda ake yanka A shape. To daga nan kuma kawai sai a zo a fitar da wuya. Wuya zurfinsa kamar idan ya danganta da wani irin wuya ake so. Ni wanda zan yi ba irin wanda zan yi ba, wanda zan yi ba, zan yi wuya mai kwala ne. Idan ma zan yi wuya, insha Allah zan gwada muku yadda ake yanka wuya, yadda ake haɗa wannan wuya. To amma zan yi ne kawai saboda masu koyo. Wuya kamar zurfi, kamar a ce yanzu za mu yi round neck, misali yanzu za mu yi round neck, sai mu sa zurfinsa inci 4 da rabi ko inci 5. Inci 4 da rabi, ga inci 5 nan, inci 4 nan. Faɗinsa ma inci 4 da rabi. Sai a zo nan tsakiya ma haka, daidai nan kaifi kenan, shi ma a zo a cire inci 4 da rabi. Kawai sai a zo a ja layi haka kenan. Kun ga wannan shine wuya na ita A-shape gown ɗin. Shi kenan. Idan ga dama, na baya kada ya kai zurfin na gaba, na baya kawai ya tsaya daidai haka, kamar daidai nan. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Shine ƙarshen wannan bidiyo. Kada a manta da subscribe da kuma liking da sharing. Mun gode, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo na ko bari in yanka dai saboda ku gani. Gaba ɗaya za a yanke har na ƙasa ɗin kamar yadda na zana ɗin. To kun ga yadda ake yanka A-shape gown. Bayan an yi nan kawai sai a zo a cire tsawon wanda za a yi ma, a yi mana ƙasa round, shi kenan. Wannan ita ce A-shape gown. Sai mun sake tare da ku a cikin wani bidiyo na gaba.